Wannan shine yadda aka gudanar da cocktail party na auren 'yar jarumar Kannywood Hafsat Idris, wato Isa, da angonta Madayyana. An gudanar da cocktail party ɗin nan ne, wato Lovers in Vogue, a garin Kano. Exclusive Event su suka yi planning ɗin shi, sai kuma Library Event ita ce ta yi decorating event, sannan kuma MC Sophie ita ce ta yi hosting ɗin event ɗin. Haka zalika akwai vendors da dama wanda duk sun yi ƙoƙari. Sannan couple ɗin sun saka outfit guda biyu. Na farko baƙaƙe ne wanda aka yi musu hotuna dai da videos a gurin da suka shirya. Sannan kuma sai suka je suka saka wani outfit na biyu wanda shine suka tafi event center da shi, suka gudanar da su after party dai da duk abubuwa da MC Sophie ta shirya. A cikin bidiyon nan zan kawo muku yadda aka gudanar da cocktail party, wato Lovers in Vogue, na auren 'yar jarumar Kannywood Hafsat Idris, wato Isan, da angonta Madayyana. Shi da wannan cocktail party din an masa laƙabi da Lovers in Vogue, wanda aka shirya shi ita da amaryar da ƙawayenta. Haka zalika kuma Exclusive Event Kano su suka yi planning ɗin event ɗin, sannan MC Sophie ita ta yi hosting ɗin shi a cikin garin Kano. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan shine karon ku na farko zuwa YouTube channel ɗin nan, kada ku manta ku danna mun subscribe da alamar ƙararrawa, domin YouTube za su sanar da ku a duk lokacin da na ɗora sababbin videos. Bidiyo na farko zan fara ɗora muku yadda za ku ga ita amarya Isan da angonta Madayyana suke shiryawa, inda photographers Alamin Studio da kuma videographer wato Ramboski suke yi musu bidiyo da hotuna a lokacin da suke shiryawa kafin su tafi can event center ɗin a fara gudanar da shi event ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu, Isan ɗin da Madayyana sun riga sun gama shiryawa, sai kuma videographers su Ramboski da photographer Alamin Studio suka zo suna ɗaɗɗaukan su dai hotuna dai in different gurare. Wani ana yi musu a gurin bene, wani kuma a guraren dai in different day positions, suna yin poses kala-kala saboda a samu hotuna dai masu kyau haka. Sannan bayan an gama musu kuma za ku ga next clip wanda za su sauko daga bene. Idan aka yi musu kuma akwai yadda ita da ƙawayenta ita ma dai bayan sun shirya ake yi musu hotuna. Bayan sun gama kuma zan ɗora muku next clip wanda shine suka canza outfit ɗinsu na biyu. Bidiyo na gaba kuma zan ɗora muku yadda ita Isan ɗin ita na angonta Madayyana suka canza outfit na biyu a lokacin da suke shiryawa ake yi musu hotuna da bidiyo. Haka zalika Ramboski shine videographer, sannan kuma Lamin Studio shine photographer wanda yake ɗaukan su hotuna, sannan kuma Shot by Dino shine content creator a gurin shi wannan cocktail party ɗin. So kamar yadda kuke gani yanzu, Isan ɗin ta riga ta je ta canjo kayanta, ana yi mata hotuna ita kaɗai. Bayan an gama mata hotuna ita kaɗai kuma shi ma Madayyanan ya riga ya canja kayansa, za a yi zo a yi musu su su biyu. Bayan an gama musu kuma zan ɗora muku ɗan introduction haka na yadda aka yi decorating ɗin event ɗin kafin su Isan da Madayyanan su ƙaraso event center ɗin. So za ku ga yadda ƙawayensu da sauran mutane suka shirya. Idan suka shirya irin dai suka dai fara halartar gurin. Sannan kuma akwai sister da Aisha Shattum, wadda ita ce yayar wadda wannan ɗin take bi, Isan take bi, ita ma duk suke zuwa dai gurin wannan. Bidiyo na gaba kuma zan ɗora muku yadda MC Sophie ta shirya wa ƙawayen amarya, wato bridesmaids, ɗan wani game haka, inda za su na fitowa, wannan ta ce "I'm not the bride, I'm the bride" kaza, wadda kowace ƙawa za ta na faɗar relationship ɗin da yake tsakaninta ita da Isan. Sannan kuma bayan sun gama yin wannan challenge ɗin, za ku ga yadda MC Sophie za ta zo ta fara gudanar da shi wannan event ɗin gadan-gadan. Daga nan kuma bayan ta gudu ta gabatar da shi, za ku ga yadda amarya da ango Madayyana da Isan za su shigo shi wannan gurin event ɗin. Idan suka shigo kuma za su samu guri su zauna, sai event ɗin ya ci gaba da kankama kamar yadda aka tsara shi.
Yes, ladies and gentlemen, good evening to you all. I want to believe you're all doing amazingly well this beautiful Wednesday evening. Sannan ku da zuwa, muna muku barka, muna farin cikin ganin ku. You're highly welcome to this cocktail party in honor of Umar and his beautiful princess, his diamond of every season, the queen of his heart, the queen of his home, Isan. Lovers in Vogue. You're all highly welcome to Fun Capital. My name is MC Sophie, and I'm going to be your event pilot for this August and auspicious occasion, mashallah. You're all kindly welcome. Alongside me, I have DJ Walid, the baddest, the best in my city and every city, mashallah. And this event is proudly and powerfully brought to you by Exclusive Events KN. Inshallah, and I'm going to recognize all the vendors who came together to make this event a huge and tremendous success, mashallah.
So bayan yadda MC Sophie ta gama gabatar da event ɗin, ta ɗan yi introduction da haka da vendors da sauran abubuwa, yanzu kuma Isan da Madayana sun riga sun shigo event ɗin.
Ta ce, "Baby, kin yi kyau." A'a, kun ji me ya ce? Wai ai ita ɗin mai kyau ce. Ku ce oh. Ku ce God when. Madam, bakin ce da ango yayi kyau yau. Wannan kwalliyan fasu ɗin nan naki ne fa. Ki ce mishi yayi kyau. A'a, wai yayi kyau. Ango wani kun taba ganin da namiji yake blushing? Forever. I see five twins. Somebody say amen. Ban ji kuna cewa amin ba. Na ce na ga yan biyu guda biyar.
Bidiyo na gaba kuma zan ɗora muku yadda aka saka wa Madayyana wata waƙa ta Hamisu Breaker, inda ya fito ya tashi tsaye yake waƙe masoyiyarsa, wato Isan. Ita dai MC Sophie ita ce ta tsara wannan event ɗin, inda ta ce za ta saka waƙa ta soyayya. Shi Madayyanan ya zaɓi waƙa ta soyayya wadda yake so a saka mishi domin ya rera wa Isan. Shi ne aka saka mishi waƙar Kin Shiga Raina ta Hamisu Breaker, sannan sai ya rera ta a gaban jama'a. Mutane suna cike da farin ciki da nishaɗi domin ya yi matuƙar burgewa yadda ya dake zuciyar shi ya rera wannan waƙar da loudspeaker da sauran abubuwa.
Za ka yi mata waƙa, za ka rera mata wakan soyayya. Masha Allah. Ango, wani waƙa DJ Walid zai sa maka? Wani waƙa ne?
Babban buri na cika.
Oh, wannan ya cije ni.
Bidiyo na gaba kuma zan ɗora muku yadda MC Sophie take tambayar Isan da Madayana akan cewa kowannensu zai faɗi halaye guda biyu da ya saka ya ji cewa fa dole sai ya auri ɗan ɗaya daga cikinsu. Kun gane, a irin sai wance na sai na auri Madayana ko sai na auri Isan. Inda shi Madayana ya ce Isan tana da hankali, sannan kuma tana da tarbiyya. Sai kuma da aka zo kan Isan aka ce ta faɗi wani halaye ne guda biyu wanda take so a wajen Madayana, sai ta ce yana da nutsuwa. Sai kuma na biyun bata ƙarasa faɗa ba saboda tana ta dariya ne, farin ciki da murmushi ya hana ta faɗa. Sai kawai aka saka waƙa aka ci gaba da gudanar da event ɗin.
Abubuwa guda biyu da ya sa ka ce matan nan sai na yi da ke. We want to know. Abubuwa guda biyu da ka gani ka ce kai, dole ki zama uwar yayana. Ba ni barin ki. Kai ni wurin yan uwa kawai da kuɗi.
Tana da hankali.
Oh my day.
Sannan tana da tarbiyya.
Masha Allah. Amarya, wani qualities guda biyu kika gani kika ce kai ba zan yi aure ba? Gaya mana wani qualities guda biyu kika gani. Kake ce ya iya dinki, amma kai wallahi kina cikin alheri dumu dumu wallahi. Ba ke ba biyan kuɗin tela, ba bakin cikin tela wallahi. Kai tela akwai abin haushi. Let's go.
Hankali.
A'a, ban san repeat. Ba ni san repeat. Yes. Natsuwa. Oh, come off it.
Amarya mutuniyar kirki na sun mamaki amarya.
It's alright. Amarya, wani abinci za a fara dafa mai dimple? Yes.
Customer dina ce.
Wow! Kun ji me yace? Customer ɗinsa ce, daga kawo ɗinki shikenan. Kai, Oga Ango, come off it. Daga kawo ɗinki shikenan. You saw fine girl, you were like, really? Amarya. Oh.
Bidiyo na gaba kuma zan ɗora muku yadda ƙawar amarya da kuma abokan ango suka fito kan stage, inda MC Sophie ta ba su loudspeaker akan cewa za su na faɗin wani sunaye na soyayya haka. Za su ta challenge ne dai aka ɗan game ne dai don dai a yi nishaɗi. Wannan ya ce ruhi na, idan abokin ango ya faɗa sai ƙawar amarya ita ma ta faɗa, haka dai haka aka yi ta yin challenge ɗin. Za ku ga yadda abun zai kasance, abun ya matuƙar ƙayatarwa.
Oga Ango, you don't buy Pampers for this woman.
Wives.
Ke kuma ki biya mishi ne?
Minti na.
Oh my days. Come off it.
Baby na.
Ruhi na.
My Sheila.
Sweetheart.
My darling.
Rabin raina.
Wallahi yan soyayya ne.
My heart and soul.
What about your heaven?
Bidiyo na gaba kuma zan ɗora muku yadda za ku ga Isan tare da 'yan uwanta, yayanta namiji, sai kuma Shatu da Ramlat ake yi musu hotuna a gurin shi wannan event ɗin. Bayan sun yi hotuna kuma za ku ga yadda za su ɗan yi photo booth, za su shiga ɗan wani ɗaki da aka yi ƙayata shi da flowers haka, za a ɗauɗauke su hoto. Bayan sun yi wannan kuma za ku ga yadda ita ma da angonta Madayana za su yi hotuna a ɗan lovers box da ake yin hotuna. Haka zalika kuma za a ɗan yi after party da sauransu. Daga nan kuma za ku ga yadda event ɗin zai ci gaba kamar yadda aka tsara shi. Bidiyo na gaba kuma zan ɗora muku yadda aka saka wa Madayana shi da amaryarshi Isan waƙar auren 'yar Hafsat Idris wadda Hamisu Breaker ya rera musu. Ita dai wannan waƙar an saka ta ne a lokacin da ango da amarya da kuma abokanansu da 'yan uwansu, musamman ƙanin yayan amarya Nafi'u, shi ne ya fi kowa zaƙewa a gurin wannan waƙar, domin ma har ture ango yayi. Mutane sun yi ta cece-kuce a comment section suna cewa shi wannan ƙanin ango yayan amaryan ya zo ya yi bake-bake, ya ma hana angon ya tsaya kusa da matar shi. Daga ƙarshe ma kawai Madayana ɗin leƙe ya koma. Sai dai ya leƙo ya ce amarya kin zama kaza da kaza, wannan dai waƙar da Hamisu Breaker ya yi. Sannan za ku ga yadda ake yin after party da sauransu. Sannan kada ku manta da ku danna mun subscribe da alamar ƙararrawa domin YouTube za su sanar da ku duk lokacin da na ɗora sababbin videos.
Sun sha fama tun da sun sare. A daka a raya sai kalwa, yanzu ne ke ce ta ɗaya. Kina lamba ta ɗaya, sai ke ce ta ɗaya. Da ce da masoyi sai da masoyi, yanzu an kike samu. Alaƙar ku ya nono ya fi kyau a dawo da damu. Gimbiya Hafsat sarauniya, makiya kika so ne Hafsat ta gari, Hafsat ta gari, kuma Hafsat mai tsibirin lari. Tattabara yar alƙawari. Kamar Ramla kina sha'ani, kiran Allah ya yarda da ke. Shin ina ummi da Sadiq, ɗan baiwa Allah wari.
Bidiyo na gaba kuma zan ɗora muku yadda aka fara yin after party, aka saka waƙoƙi irin na dai nishaɗi dai haka na clubbing, I can say yes. Ake ta yin nishaɗi ita da amarya wannan Isan da ƙawayenta suke yin rawa, sannan kuma za ku ga ɗan uwanta wannan, sannan za ku ga ɗan uwanta Nafi'u shi ma yake yin rawa dai sosai da ita. Sai kuma za ku ga yadda dai ake ta yin after party ɗin, yadda yake kasancewa da sauran abubuwa. Bidiyo na gaba kuma zan ɗora muku yadda ake yin after party. Za ku ga abokanan ango da ƙawayen amarya suke yin rawa. Za ku ga yadda suke, da yake event ɗin ya zo ƙarshe, so kowannen su ya zo da ɗan ƙaramin haukan shi ya ta rawa, za a saka musu waƙoƙi daban-daban. Sai kuma ku ga yadda abubuwan da zai ci gaba, yadda MC Sophie dai da sauran za su saka musu waƙar after party dai da sauran abubuwa. To jama'a, wannan shine gabaki ɗaya abin da na kawo muku a cikin bidiyon nan daga farkon sa har ƙarshe. Yadda aka gudanar da cocktail party, wato Lovers in Vogue na auren 'yar Hafsat Idris, wato Isan da angonta Madayana. Wannan cocktail party ɗin shine event na biyu a jerin event ɗin da za a gudanar a wannan bikin. An yi bridal shower, wato Isan shade of pink, sai aka yi cocktail party. Haka zalika kuma akwai event na gaba wanda zan ɗora muku, kamu, dinner da ɗaurin aure. Sannan kuma bidiyo clip na farko da na fara sa muku, kun ga yadda aka yi musu hotuna da sauran abubuwa kafin su tafi can event center ɗin da za a gudanar da event ɗin. Haka zalika kuma sai kuka ga yadda ta canza outfit na biyu a lokacin da ake musu hotuna. Daga nan outfit ɗin na biyu shine suka tafi gurin event center ɗin, ƙawayenta da sauran abubuwa suka fara yin bidiyo, sai kuma MC Sophie ta gabatar da event ɗin. Haka zalika kuma Exclusive Event KN su suka yi wannan planning ɗin event ɗin, sai kuma Labela Event Decoration ita ce duk ta yi wannan decoration ɗin da kuke gani, su ne suke decoration ɗin event ɗin. Haka zalika kuma sai kuka ga yadda aka fara gudanar da shi event ɗin, yadda aka tsara shi na farko.
An saka wa Madayana waƙa ta soyayya wadda ya zaɓa a waƙoƙin Hamisu Breaker, ya ce "Kin shiga raina" da sauransu, inda MC Sofi ta bashi loudspeaker yake rera wa amaryar shi Isan. Sai kuma na biyu kuka ga yadda MC Sofi take tambayar shi cewa wanne hali yake so a halayen Isan, sai yake tana da tarbiyya sannan kuma tana da hankali. Sai ita ma Isan da aka tambaye ta sai ta ce yana da nutsuwa. Sai kuma na biyu ba ta ƙarasa faɗa ba dai aka saka waƙa domin tana ta dariya ne da farin ciki da murmushi. Haka zalika kuma sai na ɗora muku yadda abokanan ango da ƙawayen amarya suka fito. Aka zaɓi ɗaya ne daga cikin abokin ango da ƙawar amarya suka fito, su ma suka ɗan yi wani game haka. Bayan nan kuma sai aka fara gudanar da shi event ɗin gadan-gadan. An yi su after party, sannan kuma sai aka saka waƙar auren Hafsat Idris ɗin wadda Hamisu Breaker ya rera. Shi ne shi yayan ango Nafi'u ya zo ya yi bake-bake a gurin event ɗin, duk da kasancewar shi yayan ango ko mai yayan amarya ko mai yayi ba laifi ba ne ba, amma sai da ya zaƙe ma bai bari shi Madayana ya tsaya ma kusa da amaryar shi ba. Mutane suke ta cece kuce a comment section suna cewa shi fa wannan abin da ya yi ma ya fi kowa zaƙewa da sauran abubuwa, abin da ya yi bai kyauta ba. Daga ƙarshe ma dai Madayana ɗan leƙe ya koma tun da yayan amarya ya shigo wannan stage ɗin. Haka zalika kuma sai kuka ga yadda aka yi after party dai da sauransu. So kada ku manta, idan wannan shine karin ku na farko zuwa YouTube channel ɗin nan, ku danna min subscribe da alamar ƙararrawa domin YouTube za su sanar da ku a duk lokacin da na ɗora sababbin videos. Sannan mu tara a bidiyo na gaba domin ku ga abin da zan kawo muku.